Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Nan a jihar Kano, inda aka sace wata ɗaliba ana saura kwanaki 2 a ɗaura mata aure a jihar Kano. Har yanzu dai ba a san inda amaryar mai suna Amina Gwani ɗan zarga take ba. An tattaro cewa an sace Amina wacce ke zaune a unguwar Koki cikin birnin Kano a ranar Juma'a kwanaki 2 kafin bikinta. Ganin ƙarshe da 'yan uwanta suka yi mata, wacce ɗaliba ce a kwalejin tarayya da ke Kano, shine yayin da ta fita daga gida zuwa makaranta a yammacin ranar Juma'ar. Daga baya sai ta ziyarci ƙawarta a unguwar Ɗorayi, inda ta ajiye katin shaidar za jarrabawarta. Yan uwanta suna zaton an sace ta ne akan hanyarta ta dawowa daga Ɗorayi. Kawun Amina mai suna Gwani Yahuza ya shaida manema labarai cewa baya ga sakonnin text guda biyu da aka samu a wayarta, dangin ba su sami kira daga yarinyar ba ko kuma wanda suka sace ta. To muna addu'ar Allah ya bayyana ta, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Rundunar 'yan sanda ta bankaɗo wani gidan sayar da jarirai a jihar Anambra wanda ake masa ɓadda kama a matsayin gidan shan barasa da mata masu zaman kansu a garin Unwi. Rundunar 'yan sandan reshen jihar Anambra ta ce ta ceto wasu mata huɗu masu juna biyu da ake jira su haihu yayin su maman da ta kai. Kakakin 'yan sandan jihar Haruna Muhammad ya ce kasuwancin da ake na sayar da barasa kawai wani basaja ne, inda daga ciki kuma ake kasuwancin sayar da jarirai. Rundunar 'yan sandan ta ce Ikogunu, wanda ita ce mai gidan, ba ta da aiki sai kaman 'yan mata da gayyatar maza su yi musu ciki sannan a sayar da jaririn da suka haifa. An kama wasu mata biyu da ke da alaƙa da gidan kuma ana ci gaba da neman Gladys Nwori Ikegunu domin gurfanar da ita a gaban shari'a. A nan kuma wani dattijo ne mai shekaru 70 a ƙasar Saudiya ya shigar da amaryarsa kotu watanni 5 bayan aurensu. A cewarsa amaryar ta yaudare shi inda ta maye sunansa da nata a takardar mallakar gidansa. Dattijon ya ce ya aure ta watanni 5 da suka shuɗe kuma ta sanya sharaɗin cewa zai ba ta wakafin gidansa saboda tsoron kada manyan 'ya'yansa maza su kore ta daga gidan idan ya mutu. A cewarsa saboda nacewar da ta yi kan hakan ya sa ya amince kuma aka yi rijistar sunan gidan da sunanta. Ya ce ana ba ta takardar gidan ta shigar da shi kotu inda ta buƙaci kawai a raba aurensu. Yayin da aka ji dalilin da ya sa ta yi hakan, ta ce gaskiyar lamarin ta aure shi ne don Allah kuma cikin soyayya, amma daga baya ta gano cewa kuskure ta yi saboda ya girme ta da kimanin shekaru 50. A cewar ta ba ta tunanin za ta iya jin daɗin rayuwa ga wanda ya bata waɗannan shekarun. Lauyoyi a ƙasar Saudiya sun ce ƙarar da dattijan ya shigar kotu ba za ta yi wani tasiri ba saboda cikin hayyacinsa ya mayar da gidan nata. Mai sauraro, shirin na zaune bai ga gari ba ake sauraro daga sashen
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.